Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka sani cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu shine ya kasance zakaran gwajin dafi a cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuskar haddar hadisai, ta fuskar taskace mafi yawa, kaso mafi tsoka daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Hurairah shine wanda ya fi kowa taskace waɗannan hadisai, wanda wannan ya faru da shi ne sakamakon karama da kuma mu'ujiza da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada akan wannan sahabi nasa lokacin da ya musu umarni da su shimfiɗa tufafinsu lokacin da manzo sallama yake zantar da karatu. Abu Hurairah shine ya dace da shimfiɗa bargonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama zantar da karatunsa, Abu Hurairah tunda ya ɗora wannan bargo nasa a ƙirji, shikenan daga ranar sai ya zama yana riƙe hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da yana manta su ba. Wannan sai ya bayi zuwa ga cewa tunda Abu Hurairah shine yake ɗauke da kaso mafi tsoka na riwayoyin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ruguza Abu Hurairah da ƙoƙarin ƙaryata shi zai bayu zuwa ga ruguza kaso mai tsoka na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan shine gabarar da Abdul Jabbar dan gidan Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya ɗauka, musamman a ƙarshe-ƙarshen karatunsa kafin a dakatar da shi, ya koro bayani dangane da sukar karatuttuka da kuma hadisan shi Abu Hurairata radiyallahu ta'ala an, wanda yana daga cikin hadisin da Abdul Jabbar ya kore ya ƙaryata shine hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada wannan babbar mu'jiza akan sayyidina Abu Hurairata radiyallahu an, wanda har a ciki Abdul Jabbar yayi da'awar cewa matuƙar wannan hadisi ya inganta cewa an yi wannan mu'jiza, to annabta ma ta shugaba sallallahu alaihi wasallama ta ruguje. Sai ya ce dalilin ruguje wata saboda ai labarin da Abu Huraira ya bayar shine lokacin da manzon Allah sallama ya ce a shimfiɗa wannan bargo, to Abu Huraira ai tsirara yayi, bi ma'ana tsirara ai zigidir, ya cire tufafinsa duka ya shimfiɗa a gaban Annabi sallama, ya wuni haka babu kaya a jikinsa a gaban Annabi. Ka duba wannan jingina rashin ladabi da rashin martaba ga fada ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace wannan shine da sigar wannan mu'jiza da aka gwada ta kan Abu Hurairah ta kasance a hali na tsirara, wanda in dai wannan ta tabbata talle annabta manzo Allah sallama ta ruguje, domin kyawawan tadodi da koyar da kunya duk sun ruguje a gurin. Wannan shine abin da shi Abdul Jabbar ya faɗa. Amma kafin mu bashi amsa dangane da wannan shirme da ya faɗa, bara mu saurari abin da ya faɗa. In muka saurari abin da ya faɗa, sai kuma mu bashi amsa da Allah amsa ce ta ɓuya gare shi, ko kuma ya santa amma son zuciya da kuma abin da Allah ya kaddara masa na rabon zamiya ya kwashe shi ya kai shi ga yin abin da ya aikata akan wannan hadisi. Saboda haka za mu saurari mai Abdul Jabbar ya faɗa akan wannan hadisi, daga bisani kuma sai mu biyo shi da amsa insha Allah ga abin da yake faɗa.
Inda yanzu nake son in fito muku da shi baƙo shine ita fa maganar ma mu'jizar hadda Abu Hurairah in ma ta tabbata an yi annabta ta rushe ƙwarai da gaske. Ita ce nukudar da nace in na kai kanta zan bar ku ku zagaya kwana 7 ku nemo min amsa gunsu. In ta tabbata an yi wannan kissar, ba wai magana ake ba ta rushewar kissar, annabta ta rushe kanta. Kuma za a zo gun kulkin bugun in ba ku ku zagaya, ku je ku samu masu zagin nan ku yi musu tambaya su warware, shin sun yadda haka addininsu yake? In haka yake to wani addini ya zama haramtaccen addini ba na Allah ba ne. In ku ba haka yake wanda shi ne gaskiya, to su warware. Zan kawo gurin kuma yanzu insha Allah. To mahallin rigimar wadda ita nake son yanzu in yi burki a kai, ba zan yi sharhin ta ba wataƙila sai wani satin bayan kun zagaya kun ci gito min a zaurukan masu zagin nan nawa da kafirta ni, Faɗinsa ammatan nahari, tun daga safe har rana har dare. To, ko kun san a yasigar da annabi ya bashi wannan sirri? A wannan duk ba siga. To sigar tana nan, yanzu mu karanta ta tare da ku cikin Bukhari. Zigidir yake haihuwa uwarsa. Yana Bukhari, yadda babarsa ta haife shi haka yake zaune gaban annabi, yadda babarsa ta haife shi. Yana Bukhari, ku duba 2350. Haddasa na Musa bin Isma'ila, haddasa na Ibrahim bin Sa'ad, an ibn Shihabin, an al-Araji, an Abi Hurairah qala. Kun ga gurin? Ya kullu anna Abu Hurairah yukusir al-hadisa wallahu al-maw'id. Ku tafi dai saboda tsayinsa faɗinsa. Wa qala an-nabiyyu yawman, annabi ya faɗa wata rana, lan yabsuda ahadun minkum sawba wa ta'qadiya maqalati hadhihi. Babu cikin ku wanda zai baje rigarsa ko gwadansa har an gama wannan magana da nake, sun mai jima'u ila sadrihi, ya tattara bargo a kirjinsa, fayansa shi amin maqalati, fayansa shi amin maqalati abadan, fayansa min maqalati shay'an abadan. In dai yayi haka ba zai mance magana ta ba har abada. Fa basattu namiratan laysa alayya thawbun ghayruha, sai na cire bayafi na da babu wata riga jikina banda ita, na shimfiɗa ta. An koma me? Tsirara. To masu cewa ban gane bakin ba ne, hatta kadan nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa qalatu summa jama'atu ila sadri, sai da ya gama na tattare ta. Fa wallazi ba'athu bil haqi nasitu min maqalatihi tilka ila yawmi ila yawmi haza. To bai gane hadisi ba, yana juya hadisai yana kaza. To ku tambayo min su yaya ma'anar wannan take, su ganar da ni. Baya tambayar malamai, su tambayo malaman me suka ce akai, su tambayo malaman. Dan yanzu na wanke na ce ba a yi ba ga yadda aka ga shi suke samun bakin har suke iskancin da suke. To dai gashi ta tabbata yini guda zigidir yake zaune ga ta Bukhari. Ba haka take ba, to ku fito min da ya take. Haka aka yi, to addinin ya bindiga. Ba haka aka ba, to ku warware. Ko ba haka ba? Dan abin da nake in kawo illar in bayani ba a yi ba ga yadda aka shi yasa suke rashin mutuncin da suke. Da ina barin su da jama'a da rigimar ba tare da na warware ba, da wannan tsiyar da shegantakar ba mai gwadayinta. To zan canja wannan salam, sai na kawo illar a tafi a tambayo mun su yaya maganar take. Akwai wannan a Bukhari ko babu? Larabcin na fahimce shi ko ban gane shi ba? A ku ba su, su za su ba da amsa. Baka gane ba, to ya yake? Idan haka yake, to ya zami da wannan lafazin? An yi ba a yi ba, to ta yaya zai zama ba a yi ba? Ga shi a sakul kutubi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Yan uwa, wannan shine abin da Abdul Jabbar yake faɗa dangane da wannan hadisi, tare da ƙalubale ga ahlus sunna cewa a kawo musu su yi masa bayani. Dan uwa, idan ka koma cikin littafin Sahihul Bukhari zaka ga wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya kawo shi a guraren da kusan sun kai guda shida. Kusan a guri shida al-Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi. Ya kawo shi a hadisi na 118, ya kawo shi a hadisi na 119, ya kawo shi a hadisi na 2047, 3648, 2350, 7354. Wanda a cikin waɗannan gurare da al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin, a guri ɗaya ne tak ya fitar da wannan lafazin da kuka ji Abdul Jabbar ya karanta. Amma idan ka koma baya ga baki ɗaya, Zaka iske cewa al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin ta hanyar malamansa guda uku. Kuma cikin abin mamaki, malaman nan na al-Imam al-Bukhari guda uku dukkansu sun haɗu akan lafazi guda ɗaya. Sannan bayan sun haɗu akan lafazin nan guda ɗaya, a cikin ukun sai kuma aka samu ɗaya daga cikinsu ya kuma taƙaita da wannan wacce Abdul Jabbar ya karanta. Amma waccan guda ɗayar wacce duk su ukun suka haɗu a kanta, ita Abdul Jabbar ba shi da buƙatarta, sai ya ƙi kawo ta, sai ya kawo ita wannan guda ɗayar wacce ta ɓalkace a gefe. Domin idan ka koma cikin hadisinsa na 2047 cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2047, zaka ga al-Imam al-Bukhari ya ce qala haddathana Abu al-Yaman qala haddathana Shu'aib an az-Zuhri qala Zuhri ya ce akhbarani Sa'id ibn al-Musayyab wa Abu Salamah ibn Abdurrahman. Waɗannan tabi'ai guda biyu, da Sa'id ibn al-Musayyab da kuma Abu Salamah ibn Abdurrahman, su biyun nan suka bawa al-Imam az-Zuhri labari. Shine anna Aba Hurairah radiyallahu anhu qala innakum taquluna inna Aba Hurairah yukthiru al-haditha, zuwa dogon hadisin da ya kawo. To idan ka zo ƙarshen wannan hadisin da manzo Allah sallama ya umarni da a shimfiɗa mayafi, sai ka ji Abu Hurairah ya ce fa basattu namiratan alayya, sai na shimfiɗa wani bargo da yake a kaina ko da yake a jikina kenan. Hatta idza qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama maqalatahu, har sai da manzon Allah sallama ya gama wannan zantar da karatu nasa, jama'atuha ila sadri fama nasitu min maqalati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama tilka min shay'in. Wannan shine lafazin da ya zo a hadisi na 2047 ta riwayar tabi'ai guda biyu daga Zuhri. Wane ne da wane ne? Abu Salamata bin Abdurrahman da kuma Sa'id ibn al-Musayyab. To dan uwa, idan ka koma riwaya ta cikin Bukhari, riwaya ta 7354, zaka ga cikon tabi'i na uku wanda shi ma Zuhri ya karbo daga gurinsa, shi kuma ya karɓa daga Abu Hurairah, shine Al-A'raj. Zaka ga shi kuma a tasa riwayar bayan ya koro labarin sai yake cewa a cikin tasa fa basattu burdatan kanat alayya, sai na shimfiɗa wani bargo wanda yake a jikina. Waɗannan riwayoyi da aka samu daga Abdurrahman, Abu Salamata ibn Abdurrahman da Sa'id ibn al-Musayyab da kuma Al-A'raj, babu ambaton wancan lafazi da Abdul Jabbar ya ambata. To su ba su yi masa ba, saboda ba da su yake so ya amfani ya jefa Abu Huraira da wannan ƙazafi, sannan ya kala wa majalisin manzo Allah sallallahu alaihi sharrin da ya kala masa ba. Sai ya tafi riwaya ta 2350. Riwaya ta 2350. Idan ka koma cikin riwaya ta 2350, ita kuma zaka ga al-Imam al-Bukhari ya ce qala haddathana Musa ibn Isma'ila at-Tabuzakhi qala haddathana Ibrahim ibn Sa'd an ibn Shihab, shine az-Zuhri din can, anil A'raj, daga A'raj. A'raj din can shine muka karanta riwayarsa ta 7354, ya ce fa basattu burdatan kanat alayya. To A'raj din kuma sai aka ƙara samu a cikin riwayar 2350 ya rawaito fa basattu namiratan laysa alayya thawbun ghayruha. Waccan guda ɗayar wacce duk su ukun suka haɗu a kanta, sai Abdul Jabbar sai ya ƙi kawo ta, sai ya kawo wannan wacce A'raj a karo na biyu yayi tafarrudi da ita, sai ya kawo ta ta me? Ta laysa alayya thawbun ghayruha. Sai ya kawo ta ya ce a fassara masa me ake nufi da laysa alayya thawbun ghayruha. Shi dai bai fahimci wani abu ba face tsirara Abu Hurairah yayi a gaban shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan wauta ce. Amma dangane da amsa akan wannan, 'yan uwa, ba za mu ja ta da nisa ba, ba za mu kai ta ga ko'ina ba, kuma za mu yi bashi amsa a taƙaice. Amsar da za mu bashi ita ce, shin mecece namira? Annamiratu ɗin da Abu Huraira ya ce ita ce kaɗai ƙwal a jikinsa kuma ita ya shimfiɗa, shin mecece ita? Abin da ya ɓuya ga Abdul Jabbar da kuma ɗalibansa da suke ‘'yan koransa shine ita annamiratu nau'i ne na mayafi wanda zai yiwu ga shi ɗaura kaɗai a jikinka kuma ka shimfiɗa shi kuma ba ka yi tsirara ba. Yana yiwuwa ka ɗaura namira ga ta a jikinka, ita kaɗai ƙwal a jikinka, kuma ka shimfiɗa ta kuma ba ka yi tsirara ba. Ta yaya haka take kasancewa? Idan muka ɗauki littafin Gharibul Hadith na Al-Hafiz Ibn al-Jauzi, Allah ya ji kansa da rahama, in ka koma babul nuni ma'al mim, babun nuni ma'al mim, zaka gan shi juz'insa na biyu a ciki, shafi na 437. Zaka ga Al-Hafiz Ibn al-Jauzi yana cewa annimaru jam'un namira. In ka ji an ci da kai a annimar, to jam'i ne na annamiratu. Ita ce wannan Abu Hurairah ya ce ita ce kwal a jikinsa. Yace wahiya shamlatun. Idan ka ji an ce da kai annamiratu, wani nau'in mayafi ne da ake cewa da shi shamla, mukhattatatun, wacce take a jikinta da akwai zane, min ma'aziril arabi, tana daga cikin zannuwa ko gyautai wanda Larabawa suke yafawa. Yanzu mun ji Ibn al-Jauzi ya gaya mana mecece annamira, ya ce shamla ce wacce take da zane a jikinta. To haka zalika idan ka koma cikin Lisanul Arab na Ibn al-Manzur, zaka ga shi kuma ya ce da kai wan namiratu shamlatun fiha khututun. Shi ma ya ce namira jama'a shamla ce, wato wani ƙatoton mayafi ne. Za mu zo mu bayanin mece ce shamla. Ya ce ita dai namira shamla ce, fiha khututun, a jikinta da akwai zanuka, bidun wasudun, fari da baki, haka ake yin zanen jikinta, farfarin zane da baki-baki, haka zaka ga a jikinta. Amma ita ce mece ce shamla. Shi yasa idan ka koma littafin Al-Humaidi, Sharhu Gharib ma fi Sahihain, in ka zo shafinsa na 293, zaka ga ya ce da kai kullu shamlatin min sufin, duk wata shamla wacce take asalinta an yi ta ne daga fata, muqattatatin mimma abadahul a'rabu fahiya namiratun. Kullu shamlatin min sufin mukhattatatin mimma abadahul a'rabu fahiya namiratun. Shi ma sai ya baka ta'arifi irin na Ibn al-Jauzi, sannan irinsa ne a cikin Lisanul Arab, haka sauran shurrah. Duk wanda kaje zai maka bayani dangane da mecece annamira, zai gaya maka cewa wani nau'in mayafi ne da ake cewa da shi shamla. To dan uwa, mecece shamla? Shamla ɗin nan da aka gaya mana cewa ita ce namira, idan ka koma cikin Tuhfatul Ahwazi, juz'insa na 5, shafi na 249, zaka ga yana cewa ita ashamlatu, ya ce huwa kisa'un, wani nau'i ne na mayafi, yutaghatta bihi, da ake iya yin lullubi da shi, wa yultaffu fihi, sannan kuma a naɗe jiki da shi. Aiki biyu yake yi, yana da manyan harasa guda biyu. Nau'i ne na mayafi da ake yin abu biyu da shi, a naɗe jiki sannan a rufa. Shi ta ce ashamlatu, ita ce annamiratu. Ana yin abu biyu da ita. Me ya ce? Yutaghatta bihi, ana yin lullubi a laɓe saman jiki, sannan kuma wa yutalaffafu fihi, sannan kuma ana naɗe jiki da shi. Ita ce ashamla.
Sannan in ka kwara komawa Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dauda, juz'in sa na 11, shafi na 127, shi kuma abin da zaka ji ya ce da kai akan ashamla, ya ce kisa'un kabirun, wato wani katon mayafi ne, alladhi yashmalul badan, wanda yake iya nade dukkan jiki. Wannan shine annamiratu. Shi yasa idan ka koma cikin littafin Musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani, hadisi na 20,891, zaka ga ya kawo maka labarin wata khutuba da Utbatu ibn Ghazwan yayi. To Utbatu ibn Ghazwan a wannan khutubar tasa sai yake cewa wala qad wajadtu ana wa Sa'ad ibn Malik namiratan, kuma haƙiƙa da ni da ɗan uwana sahabi mai suna Sa'adu ɗan Maliku mun taɓa samun wata mayafi wanda ike nau'in namira. Idan ka koma cikin riwayar Sahihu Muslim zaka ga ya kawo maka da ita da wala qad wajadtu ana wa Sa'ad ibn Malik burdatan. To ita kuma riwayar Musannaf ta Abdurrazzaq sai ta gaya maka wannan bargon wannan iri ne, sai ta ce da kai wala qad wajadtu ana wa Sa'ad ibn Malik namiratan, kuma haƙiƙa da ni da Sa'ad dan Maliku mun samu wata namira, fashaqaqnaha izaraini, sai muka keta ta biyu muka yi gyautai guda biyu, ni na samu zani da na ɗaura, shi ma Sa'ad dan Maliku ya samu zanin da ya ɗaura. Nuni zuwa ga me? Nuni zuwa ga cewa ita annamiratu nau'i ne na bargo wanda ike da girma, wanda har ana iya tsarga shi biyu, mutum biyu su samu zannuwan da za su ɗaɗɗaura. To wannan ta sa idan muka tunda mun fahimci mecece annamira, mun san shamla ce, ita kuma shamla mun san ƙaton mayafi ne, kamar yadda suka gaya mana cikin Tuhfatul Ahwazi da Aunul Ma'bud. Hakan ƙara komawa Faidul Qadir ma zaka ga ita ma sun kawo, da sauran malamai haka suke fassara shamla cewa mayafi ne ƙato wanda ake iya naɗe jiki da shi sannan a rufa. To idan ya kasance wannan shine ma'anar shamla, shine ma'anar namira, me yasa Abdul Jabbar zai ɗauki ita annamira ya mata fassarar zani, ya kawo al'umma ita da sufar cewa ai zani, ai kamar wani zani ne kawai an ce a shimfiɗa sai ya shimfiɗa shi kaɗai sai dawo tsirara. Dan uwa, ga yadda ake, bari kwatanta mana ya ce ake ɗaura ita annamiratu ɗin, don mu sake ganin ya ce ake yin amfani da ita. A bisa misali wannan bargo za mu kwatanta shi a matsayin shine annamiratu ɗinmu da muke da ita, kuma za mu kaddara wannan tufafin a jikina babu shi, wannan ne kaɗai. Bismillah. Wannan ita ce annamiratu ita. Sai na ɗaura zani na. Dama an gaya mana aiki biyu ake yi da ita. Ana naɗe jiki sannan kuma a yi yafe da ita. A naɗe jiki sannan a yi yafe, shi ne abin da ake yi da ita. A naɗe jiki a yi yafe. Yanzu na naɗe jiki sannan kuma na yafa ta. Wannan ita ce siffar da ake yafa annamira, kamar yadda muka karanta muka ga Ibn al-Jauzi ya gaya mana, muka ga gashi aka ce huwa kisa'un yutaghatta bihi wa yutalaffafu fihi. Sannan Aunul Ma'bud aka ce kisa'un kabirun allazi yashmalul badan, wanda yake game dukkan jiki. To gashi na yi wannan abu guda biyu da aka gaya mana, a naɗe jiki sannan a yi yafe da shi. Ni ma gashi na yi. Abu Hurairah radiyallahu anhu suna zaune a majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi alaihi salam ya ce, a zaune ake dama, sai Annabi ya ce waye zai shimfiɗa bargonsa a cikinku idan muka tashi daga majalisin nan ba zai manta abin da muka tattauna ba. Sai Abu Hurairah radiyallahu anhu, na gaya mana muƙaddara cewa wannan tufafin shi kaɗai ne a jikina yanzu, babu wannan na sama. Abu Hurairah ya ce fa basattu namiratan laysa alayya thawbun ghayruha, ni ma wannan namira ita ce, ni ma gashi na shimfiɗa ta.
Mun kaddara babu komai a jikina sai ita namira ɗin. Gashi na shimfiɗa ta. A jikina kuma babu wani mayafi in ba ita ba. Gashi wannan ka shimfiɗa, ba za ka ce ka shimfiɗa zanin da a jikinka shi kaɗai ba ne. Gashi sai shimfiɗa, sai da tsirara, ga ƙugunsa a ɗaure, ga ƙugu a ɗaure zuwa ƙasa. Amma ka ciro saman da kai yafi da shi ka baza. Ko masu wazifa dai, masu yin wazifa, in suka shimfiɗa kyalle kamar wannan, wallahi ta shimfiɗu, kawai wazifa za su fara yi. Saboda haka Abu Huraira ya ce sai ya ɗauki wannan mayafi nasa mai suna namira, wanda haka shine da ake amfani da shi, sai ya ce sai na shimfiɗa ta, laisa alayya thawbun ghayruha. Ni ma na kaddar duk babu nan, amma wannan ɗin shi kaɗai, ga nan ɗina a rufe, amma kuma gashi na shimfiɗa. Annabi sallama ya gama zantar da zancensa. Abu Huraira ya ce na tattaro bargona sai na shafa shi a kirjina, na dawo da abuna. Ba shi kenan ba, karatu ya fita. Musamman idan ka sake komawa riwayar 119 cikin Sahihul Bukhari, zaka ga yadda mas'alar ta sake maimaituwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abu Huraira, ibsit rida'ak, shimfiɗa rida'inka. Rida'i ko mun san shine mayafin sama. A karo na biyu kenan Abu Huraira sai shimfiɗa rida'insa na sama kuma, saboda a lokacin izari ne a jikinsa da rida'i, amma a wannan lokacin tunda namira ce a jikinsa sai shimfiɗa ta gata. A wancan Annabi sallama ne ine ma wa zai shimfiɗa. A karo na biyu kuma Annabi ne da kansa yake shimfiɗa rida'inka. Saboda haka wannan shine yadda ake shimfiɗa ta, kuma shine da ake yin amfani da ita. Kuma duk wanda yake da warkakakkiyar zuciya tsarkakakkiya, wacce babu wani mummunan nufi ko manufa ta sukar addini ko sukar Abu Hurairah radiyallahu anhu ko wani cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka zai fahimci wannan hadisi. Kuma wannan shine ma'anar annamiratu a duk inda zaka je. Ba za ka same ta da wata ma'ana ko ta zani ta yadda an cire ta an datsa rara ba. Wannan shine ma'ana. Amma har abada mutanen nan idan abu ya zo ga shi yadda za a iya fassara shi da kyakkyawar manufa, ga kuma yadda za a fassara shi da mummunar manufa, kullum mummunar ma'anar ita suke ɗauka su rinjayar su yaɗa ta cikin al'umma. Wallahi babu wata kyakkyawar magana duk kyanta wacce ba za a iya juya ta a munanta ta ba. Kawai ya danganta da wanda yake faɗan maganar da yadda zuciyarsa take ta fuskar kyawu ko muni. Amma ni abin da nake da buri kuma nake da fata shine, ‘yan uwa musamman ‘yan Ashabul Kahfi, ba na son ku ringa ɗaukan maganganun da nake yi a matsayin wani nau'i na takalar rigima ko faɗa ko ɓata muku zuciya. Wallahi nasiha nake muku. Kuma duk sanda ne muku magana, ku auna magana ta ku gani me na son zuciya a ciki. In na yi abu na son zuciya ko na kuskure, ƙofa ta a buɗe take. Yi min magana ta irin yacce ne maka, ka ce da ni kaza da ka faɗa ba haka ike ba, kaza ne. Yanzu gashi cikin sauƙi, Abu Hurairah abin da ya da ice ya naɗa ya saka a jikinsa shine namira. Mun koma cikin littafan Garibul Hadith, mun ga sun ce mana annamiratu su ne Larabawa. Ba za ka je gurin ɗan Cana ko Inyamuri ko Berabe ko waye wanda ba Bahaushe ba ka ce ya gaya maka, ya yi maka bayanin babbar riga ba. Dole gurin Bahaushe za ka zo ya gaya maka mece ce babbar riga. Saboda haka mun koma gurinsu, su ne Larabawa, yarensu ne. Sannan ilimin hadisin nan nasu ne, su ne malamai. Su suka gaya mana mecece annamiratu a gurin Larabawa, sunanta shamla. Muka ƙara komawa, to mecece shamla? Suka ce da mu shamla ɗin nan nau'i ne na mayafi da ake naɗe jiki sannan ayyafe. Saboda haka ‘yan uwa, don Allah a dinga fahimta. Sannan wannan a taƙaice shine abin da zan faɗa dangane da wannan gaba. Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana gaskiya, gaskiya ce ba mu ikon binta, sannan ya nuna mana ƙarya, ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da ‘yan uwana ‘yan kogo. Allah Ubangiji ya ba mu ƙwaƙwalwa fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.